Kai! Ka ku ƙara ce min Habiba, ni suna na Kande. Kun manta matan da kuka je kuka binne ta da ranta? Ai dama na gaya muku, ba zan taɓa barin ahalin gidan nan su huta ba.
Ƙarya kike, Kande, ƙarya kike, Kande. Duk abubuwan da kika yi shekaru kusan 200 da suka wuce bai ishe ki ba, wallahi ƙaryanki, ƙaryanki.
Kin je Muhibba, ki haƙuri, kin je Muhibba.
Menene kuma haka ne?
Kaga shi yasa na ce maka da auta ya biyo mu da ya taimaka mana. Dan gaskiya ni fa na gaji.
To ko auta ya biyo mu ko bai biyo mu ba, gashi muna tafiya ba. Ai magana gajiyar tafiya ta ƙare tunda mun iso wurin. Kin ga can?
Ya fi kowa ji da gani.
Wannan ai rami ne. Kamar kushewa.
Allah yana
Ba kama ba ce, kushewar ki ce.
Ki haƙuri, zamana aure zaman ibada, lahira zaki samu.
Kallanni da kyau, ke ce za ki mutu yau ɗin nan, kuma zan binne ki a cikin ramin nan. Na ga miki.
Kwarar kwatsa ƙarya kake, Bahago. Ni da kai tare za mu mutu, kuma a rami ɗaya za a binne mu. Ai soyayyen da ke tsakaninmu ya wuce ɗaya ya mutu ya bar ɗaya.
Ke Kande, bari in gaya maki. Ni ba masoyinki ba ne, ni ne babban maƙiyinki a duniya. Na gaya maki.
Haba mai gida, ya za ka kashe matarka wacce ka fi so? Uwar ɗanka ɗaya tal. Kuma na san ba za ka so ɗanka auta ya zama maraya ba.
Kowa ji da gani yana tare da mai haƙuri.
Ya zama wajibi ne in kashe ki. Saboda in ban kashe ki ba, ke za ki kashe shi. Kamar yadda kika kashe ‘yan uwansa.
Ta yaya zan kashe ɗan da na fi so bayan na yi shekara da shekaru ina wahala da shi?
Na tabbata in ban kashe ki ba, wajibi ne ki kashe shi. Kamar yadda kika ɗauki mataki ga sauran ‘yan uwansa. Na yi nadaman auren ki, Kande. Duk mace-macen da ake a cikin dangi bacin ke yake cinye su. Munafuka!
Lalle yau zakara ya tono abin da za a kashe shi da shi. Tunda har ka gano ni mai ya ce. Yau kuma zan kashe ka don tare za mu mutu da kai.
Muguwa, wannan shine sakamakon mugayen ayyukan da kike shekara da shekaru kina aikatawa.
Kar ka birne ni. Idan ka birne ni, Barbushe zai la'ance ka akan wannan ɗanyen aikin.
Munafuka! Duk shi ka ce mana ƴan uwa da abokan arziki. Sai dai ya la'ance ki ba ni ba.
Ya fi kowa ji da gani, yana tare da mai haƙuri. Allah yana tare da ke Muhibba, ki haƙuri, zamana aure zaman ibada, lahira zaki samu shaida. Ki haƙuri kin je Muhibba, ki haƙuri kin je Muhibba.
Kin daɗe baki dawo ba, sai dai ki ci kanki ba ni ba.
Ƙarya take kawo, babu wani aljani. Aljanin ne shekara 200 za su yi ta bibiyan.
Ya fi kowa ji da gani, yana tare da mai haƙuri. Allah yana tare da ke Muhibba, ki haƙuri. Zamana aure zaman ibada, lahira zaki samu shaida. Ki haƙuri kin je Muhibba, ki haƙuri kin je Muhibba. Ya fi kowa ji da gani.
Habiba.
Na'am kawu. Umma, me yake faru?
Kande ta fita. Ta fita.
Wace ce Kande kuma, Umma?
Ki kwantar da hankalinki. Zan maki bayani. Ku dawo ku zauna. Kande ta fita, in Allah ya yarda ba za ta sake dawowa ba.
Allah ya sa.
Dan Allah.
Allah ya sa.
Abin da nake so in sanar da ku, shi ɗan adam Allah kan jarabce shi ta kowane. To mu ɗauka wannan abin da ya faru Allah ya jarabce mu ne, da fatan kuma mun ci wannan jaraba. Sannan ina daɗa sanar da ku, addininmu ya ba mu tsari yadda duk za mu zama da addu'o'i da abubuwan duk da za mu yi in mun samu kanmu a cikin wata matsala. A kulliyomin mantawa da addu'o'i da zikiri da muke mantawa da shi, shi yasa al'umma mukan samu kanmu a irin wannan yanayi na damuwa. Amma idan muka riƙe zikiri, muka riƙe addini gamgam, muka riƙe abin da Allah ya ce a yi, to duk abin da Allah ya saukar za a ga sauƙin shi. Ita wannan aljana mai suna Kande, baƙar aljana ne wanda take a kan kakanninmu sama da shekara 150 da suka wuce. Ta yi ta haddasa fitintunu a wancan lokaci. To kuma yanzu ta dawo ta shige Habiba, ta haddasa wa'annan ruɗani. Ina sanar da ku, Habiba ba mayya ba ce. Wannan aljana Kande da ta shige ta, ita ta haddasa wa'annan ruɗani da muka samu kanmu. To amma alhamdulillah, addu'o'i da muka yi ta yi, shi ya sa Allah ya kawo mana mafita. Da fatan za mu ci gaba da wa'annan addu'o'i, ba za mu ba su ba. Duk lokacin da wata matsala ta same ka, to ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta karatun Ƙur'ani. Kaɗe-kaɗe ɗin nan da ake ta sawa duk a kau da shi.
Tare, za ka je ka. Dama ina da 'yan kaset ɗina na Ƙur'ani, sai a samu wani in ƙara.
Yi ta ji, na ji an daina jin wani kiɗa a gidan nan.
To sai a kwashe da su Shata da su kike.
Duk ba za a ƙara jin su ba a gidan nan.
To alhamdulillah. Dama can ina ta ƙoƙarin in fahimtar da ke turban gaskiya, sai na kin karkata a wajen bokaye yan tun da kin gane, na ji daɗin wannan bayanin naki. Allah ya taimaka. Kai kuma Muktar, ina son littattafan nan naka na addu'o'i a fito da su, a yi ta yin addu'o'i, a yi ta karatun Kur'ani, a yi ta zikiri, a yawaita karatun Kur'ani, a yawaita zikiri. In Allah ya da ba za mu sake samun kanmu a wannan matsala ba.
Ai in Allah ya yarda, daga wannan karan an daina jin wani kiɗan-kiɗan karatu kawai za mu yi ta ji.
Yawwa, yawwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Kawo salati 10 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
DC Sportwears, ina masu buƙatar a yi masu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu buƙatar a yi masu sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.